Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Gusa a mutu. Kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yanzu an umarce ni da na fita neman matar da zan aura gobe. Kuma zan tafi rabon mahaifina cikin wannan hali na matsananciyar rashin lafiya. Ba ni da tabbacin zan dawo na same shi a raye. Ba ni da tabbacin zan samu abin da na tafi nema. Shin menene ƙarshen rayuwata? Ga dukkan alamu zan rasa komai da kowa kenan. Ni da ɗan uwana ma guda ɗaya da ya rage min ya zama abokin gabata, kuma ya guje ni. Ashe haka rayuwa take da rashin daɗi idan mutum ya rasa masoyi. Sa'ad da Yarima Muraisu ya zo nan a zancensa, sai kuyanga Sabira ta ji ta kamu da tsananin tausayinsa. Bata san sa'ad da ta rungume shi ba, suka faɗi ƙasa. Kawai sai ta shiga shafar gashin kansa. Ashe abin da ta bashi ya ci akwai banju a ci. Nan take ko bacci ya kusance shi. Cikin tsananin farin ciki ta miƙe tsaye, ta ƙura masa idanu, nan take ta kamu da tsananin ƙaunarsa. Domin shi ne ɗa namiji da ta taɓa runguma a rayuwarta a lokacin da take balaga. A lokacin da balaga ta zo mata, kasancewa babu a inda ta yi bauta face a wajensa. Kuma musamman Sarki Salmar ya sa aka siyo masa ita domin ta ringa ɗebe masa kewa. Kuma ya yi saboda ita tunda tana ƙarama aka siyo ta. Shi ma a lokacin bai fi shekara 20 ba duniya. Amma sai ga shi bai yi sabo da ita ba. Kai ko sunanta ma bai sani ba sai yau. Lokacin da kuyanga Sabira ta ƙura Yarima Muraisu idanu, sai ta ce a cikin ranta, "Haƙiƙa duk macen da ta auri Yarima ta gama morewa, domin duk abin da mace take so akwai a tare da shi. Ga kyawun halaye, kuma ga shi ɗan sarki. Ina ma dai a ce ni ce matar auren da zai tafi nema a gobe. Haƙiƙa da na zama tauraruwa a cikin matan wannan zamani." Ko da gama faɗin hakan sai Sabira ta tafi da baya da baya. Ta fice daga cikin turakar tana kallon Yarima, kamar za ta fasa fitar ta koma ta zauna a gabansa. Fitar ta ke da wuya, sai ta wuce kai tsaye zuwa turakar Sarki Salmar. Da shigarta sai ta iske an gyara sarki kwanciya. Wannan karan an sanya bayan shi da matashin kai, an jingina jikinsa a gadon. Shi ba a kwance ba kuma shi ba a zaune ba. A wannan lokaci akwai hadimai huɗu a cikin turakar, maza biyu mata biyu. Wanda sarki ya ga shigowar kuyanga Sabira, sai ya ce da waɗannan hadimai su fita su ba su wuri. Nan take kuwa hadimai suka fice suka tura ƙofar ɗakin. Ya zama na cewa saura su biyu kacal cikin ɗakin. Sarki Salmar ya ɗaga hannunsa da ƙarya ya fito Sabira, yana mai yi mata nuni da ta zo ta zauna dab da shi. Cikin hanzari ta je ta zauna a gefen gadon da yake kwance. Suka ƙura juna ido. Sannan ya ce, "Ya ke Sabira, ba ni labarin abin da ya faru tsakaninki da ɗana." Ba tare da ta ɓoye komai ba, Sabira ta bayyana masa. Ko da jin hakan, sai sarki ya ajiye zuciya sannan ya dubi Sabira cikin alamun tausaya ya ce, "Yarinya, ba ki da rabo, inda a ce baki zuba masa banju a cikin wannan abincin ba, sai a cikin ruwan inabi. Da sa'ad da kika rungume shi, kuka faɗi ƙasa, kika ringa shafar gashin kansa, da tabbas sai ya tara da duk macen da ɗana ya fara tara da ita, sai ta samu juna biyu da shi. Idan kuwa haka ta faru, sai na ‘yanta ki kin aure shi. Kin ga kenan da tafiyar da zai yi gobe an fasa yin ta. Kin ga kenan a nan gaba, ɗan da za ki haifa shine a nan, shine zai gaji sarautar garin nan. Tashi ki tafi, amma ki sani cewa gobe kina daga cikin mutum uku waɗanda za su yi wa Yarima rakiya zuwa tafiyar neman matar da zai aura. Magana ta ta ƙarshe a gare ki ita, idan kin rayu nan gaba, ki zama mai kula da jikana da za a haifa, kuma ladan da zan biya ki da shi mai tsoka ne, amma ba zai zo hannunki ba, sai bayan jikana ya dawo nan birnin ya karɓi kujerarsa ta mulki." Sa'ad da Sarki Salmar ya zo nan a wancansa, sai kuyanga Sabira ta cika da mamaki, kuma ta kasa fahimta abin da yake nufi. Ta ce a ranta, "To menene zai sa jikan naka ya tafi wani wuri, sannan kuma ya sake dawowa ya karɓi karagarsa?" Nan dai Sabira ta miƙe tsaye ta fice daga cikin turakar sarki, zuciyarta cike da tunani da baƙin ciki bisa ga damar da ta suɓuce mata ta zama matar Yarima. Washe gari da sassafe, Yarima Muraisu ya yi wanka ya kintsa. Yana fitowa daga wanka ya iske abincin kalacinsa a ajiye inda aka saba ajiye masa. Amma bai ga mai kawo abincin ba, wato kuyanga Sabira. Har ya yi nufin ya ƙwala mata kira ta zo domin ya tambaye ta yadda aka yi bacci a jiya da daddare. Nan da nan cikin daƙiƙu kaɗan, sai kuma ya fasa. Nan dai ya zauna ya ci abincinsa. Da ya kammala sai ya ɗauko ɗamararsa ta yaƙi ya ɗaura. Ya kwashi dukkan kayan farautarsa, sannan ya fita domin ya je turakar sarki su yi sallama. Lokacin da Yarima Muraisu ya shiga cikin turakar sarki, sai ya iske Boka Rufiyan da kuyanga Sabira da wani barde wai shi Kurzal zaune a gefe. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan, domin bai ga abin da suke a turakar sarki ba a wannan lokaci. Shi dai Kurzal wani ƙwararren masanin hanya ne a daji. Ko kunnensa ya kara a bisa ƙasa, yana iya gane abin da ya wuce a kanta sama da tsawon sa'a ɗaya. Duk irin sawun da ya gani a kan, walau na mutum, aljan ko dabba, yana iya shaida shi ya yi bayani a kansa. Idan ya kallo hanya yana iya faɗin inda za ta kai mutum, walau wajen da za a riski ruwa, tsauni, bishiyoyi ko duba. A zamanin da Sarki Salmar ke fita farauta daji, duk sa'ad da zai fita tare da Kurzal yake fita. Idan kuwa Kurzal ba shi da lafiya, sai dai shi ma ya fasa fita farautar. Kai tsaye Yarima Muraisu ya nufi gidan da sarki ke kwance. Da zuwa sai ya sumbaci goshin sarki. A lokacin ne ya ji jikin sarki ya ɗume da zafin zazzaɓi gaba ɗaya. Al'amarin da ya matuƙar ɗaga hankalinsa kenan. Ya zauna dab da shi ya riƙe hannayensa a lokacin da suka ƙura juna ido. Kowannensu sai ƙwalla ta cika masa idanu.
Sarki Salmar ya buɗe baki ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa yau ne babbar rana ta baƙin ciki gare ni, saboda abu ne mawuyaci mu sake jin muryar juna daga yau. Haka kuma yau ne babbar rana ta farin ciki a gare ni, domin kana dab da taka babban matsayi irin wanda na taka a rayuwata. Waɗannan mutane uku da ka gani yanzu tare da mu, su ne za su yi maka rakiya a cikin wannan tafiya da za ka yi, wacce nake son ka je ka dawo a cikin kwanaki 40 cif cif. Hakika duk su ukun suna da matuƙar muhimmanci da amfani, amma ba za ka san hakan ba sai kun yi tafiyar." Sarki ya juyo da fuskar sai da Boka Rufiyan, sai ya ce, "Ku tafi da ɗana bisa amana, sannan ku cika alƙawari." Cikin haɗin baki su ukun suka ce, "Za mu yi iya ƙoƙarinmu wajen kare rayuwar Yarima daga dukkan abin ƙi." Wadda jin haka kai sarki ya guntun murmushi sannan ya shi kenan, ku fita ku bani wuri, zan gana da ɗana. Kuma ina son ku rufe mana ƙofa dukkan tagogin turakan nan. Ba tare da gaddama komai ba, su Boka Rufiyan suka ci wannan umarni. A sannan ne sarki ya dubi Muraisi ya ce, "Buɗe bakinka ya kai ɗana." Take Muraisi ya bi umarni ya buɗe bakinsa. Shi ma sarki Salmar sai ya buɗe nasa bakin. Kawai sai wani silin gashi guda ɗaya tamkar na wuyan doki ya fito daga cikin bakin sarki ya shiga cikin bakin Muraisi. Faruwar hakan ke da wuya, sai Muraisi ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi, irin wanda bai taɓa jin kamarsa ba a cikin rayuwarsa. A sannan ne sarki Salmar ya tunike da matsanancin tari. A ɗimace Yarima Muraisi ya saurin zuba ruwa a kofin zinare ya baiwa sarki ya sha, sannan tarin da yake ya lafa. Sai 'yan daƙiƙu suka ci gaba da kallon juna, sannan sarki Salmar ya ajiyar numfashi kamar wanda ya farfaɗo daga dogon suma. Ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa daga yanzu babu wani sirrin tsafi da zai yi tasiri a jikinka, kuma babu wani daji wanda ba za ka iya shigarsa ba, babu wata jarumtaka da ba za ka iya yin ta ba. Amma idan maƙiyanka guda biyu suka haɗa ƙarfi, za su iya kai ka ƙas su raba ka da wannan sihiri da na baka yanzu. A sannan ne za a ci birninmu da yaƙi, a yi musu ado da jini da garawaki. Abin da za ka yi kawai kafin maƙiya su kai ka ƙas shine, ka tabbatar da cewa ka tseratar da rayuwar matarka da waɗansu daga cikin jama'armu domin kada a shafe mu a doron ƙasa mu zama tarihi. Wannan shine kalamina na ƙarshe a gare ka. Sauran bayani za ka ji a bakin Boka Rufiyan. Ina mai yi maka fatan sa'a da nasara bisa abin da za ka tafi nema. Idan ka dawo gida ka iske na mutu, ka ziyarci kabarina tare da matarka, ita ma ta sumbaci kabarin nawa, ta shafa shi da hannunta. Wannan shine kaɗai buƙata ta a gare ka." Saboda sarki Salmar ya zo nan a jawabinsa, sai hawaye ya zubo masa. Nan take zuciyar Yarima Muraisu ta karaya, ya ɗora kansa akan ƙirjin sarki ya fashe da matsanancin kuka. Sai da suka jima ƙanƙame da juna, duk suna kuka, sannan sarki ya janye jikinsa daga cikin Muraisu. Ya ce, "Tafi abinka ya kai ɗana, daga yau kada ka sake yin kuka ko baƙin ciki ko wuya, sai dai zubar da hawaye. Dan za ka fita yanzu daga cikin turakan nan, kada ka waigo mu sake ganin fuskar juna." Ko da gama faɗin haka sai sarki ya lumshe idanunsa a lokacin da hawaye yake shitata a ba su kumatunsa. Cikin matuƙar sanyin jiki Yarima Muraisu ya miƙe tsaye ya taka sawayensa ya nufi ƙofar fita daga turakar. Kafin ya isa bakin ƙofar sai ya tsaya sau uku. Ya yi kamar ya juya yi wa sarki kallon ƙarshe. Sai ya kasa saboda biyayya ga furucin sarki. Tun Yarima Muraisu na yaro, bai taɓa ƙetare maganar sarki ba, kuma ko cikin wuta ya ce ya shiga sai ya shiga. A wannan lokaci ne Yarima Muraisu ya rinƙa tunowa da dukkan abubuwan da suka faru tsakaninsa da sarki a baya tun sa'ad da ya fara wayo kawo zuwa girmansa. Kawai sai ya ji ya kasa daurewa. Bai san sa'ad da ya fashe da matsanancin kuka ba, ya sauri ya fice daga cikin turakar. Yana fita sai shi ma sarki ya fashe da matsanancin kuka, domin ya san cewa shi kenan har abada ba za su sake ganin juna ba. Domin Boka Rufin ya gaya masa cewa duk ranar da ya rabu da wannan gashin sirrin da ke jikinsa, ba zai ƙara kwana 40 ba a duniya. Kuma gashi wannan tafiya da Yarima Muraisu zai yi, ba zai dawo ba sai bayan kwana 40 ɗin. Da fitowar Yarima Muraisu ƙofar turakar sarki, sai iske Boka Rufin, Kuyanga Sabirat da Barde Kurzal tsaye a jere suna jiransa. Ko kallon su bai yi ba sai ya wuce gaba ya nufi can bakin ƙofar fada. Cikin sauri suka bi shi a baya. Da zuwan su ƙofar fada sai suka iske an tanadar musu dawakai guda uku, gami da guziri. Nan take suka kama dawakansu suka hau. Muraisu ne akan gaba, sannan Kuyanga Sabira ta tsakiya, sai Boka Rufin da Barde Kurzal a baya. Haka dai suka ci gaba da tafiya har suka fice daga cikin birnin Lailus. Suka nausa cikin daji. Ba su gushe ba suna wannan tafiyar har sai da rana ta tayi, sannan ne dawakansu suka fara sassarfa. Kai da gani ka san cewa suna buƙatar su sha ruwa kuma su huta. Ko da ganin haka sai Boka Rufin ya dubi Barde Kurzal ya ce, "Wani irin nisa ne a gabanmu kafin mu riski ƙorama ko kogi?" Ko da jin wannan tambaya sai Kurzal ya murmushi ya ce, "Ya kai abin dogaranmu, ai ban yi nisa ba da barin gida ba. Sai nake kowa a cikin mu nan ya san inda muke. Nan da tafiyar zango ɗaya tal za mu riski ƙoramar Salzas." Ko da jin wannan batu sai kowa ya cika da murna, saboda sanin cewa ƙoramar Salzas wani wuri ne mai ni'ima inda ruwa ke zubowa ƙasa daga saman wani dutse, kuma akwai tarin 'ya'yan itatuwa waɗanda suka yi tsiro a wajen. Shi dai wannan wuri ya yi ƙaurin suna domin ya zama tamkar sansanin fatake inda sukan yada zango su huta kafin su shiga birnin Lairus. Wani lokacin ma sai fataken sun kwana sun yini wajen suna gyara kayan kolin sannan su ƙarasa birnin Lairus. Kamar yadda masanin hanya Kurzal ya yi bayani, haka al'amari ya kasance. Wato sai da suka ƙara tafiyar zango guda sannan suka iso dab da ƙoramar Salzas. Tun daga nesa kaɗan Kurzal ya ɗaga hannu sama.
Yana mai musu nuni da su tsaya. Nan take duk su ukun suka turjiya da dawakansu suka tsaya cak. Kurzal ya sauko daga kan dokinsa da sauri ya dubi hanyar. Sai ya ga sawayen dawakai. Kawai sai ya tsuguna ya ɗora kunnensa akan ƙasa har izuwa tsawon daƙiƙu 10, sannan ya miƙe tsaye ya riƙe ƙugu. Ya ajiye zuciya ya dubi Mures ya ce, "Ya shugabana, waɗansu mutane masu yawa sun zo bakin ƙoramar nan, sun yada zango, kuma sun huta har tsawon kamar sa'a guda, sannan suka tashi suka ci gaba da tafiya. Kuma maimakon su bi hanyar da za ta kai su birnin mu, sai suka bi wata hanyar daban, wacce babu inda za ta kai su face cikin muggan dazuzzuka masu matuƙar haɗari." Ko da jin wannan batu sai Yarima Mures ya dubi Boka Rufiyan ya ce, "Duba mana mu ga ko su waye, kuma mu san daga ina suke da inda suka dosa." Rufiyan ya ce, "An gama ya shugabana, amma zai fi kyau mu ƙarasa bakin ƙoramar tukunna, mu sauka mu samu nutsuwa." Ba tare da gaddama komai ba kuwa Yarima Maurice ya amince da wannan shawara. Suka ƙarasa bakin ƙoramar suka yada zango. Sai bayan dawakansu sun sha ruwa, su ma sun sha, kuma aka ci abinci. Sannan Boka Rufin ya share ƙasa ya rintsa idanunsa ya karanta waɗansu ɗalasimai na tsafi. Sannan ya tofa a kan ƙasar. Sai ga hoton gidan Hotera ya bayyana a kai. Aka nuno cikin gidan sarautar Sarki Ishmar. Sarkin yana tsaye tare da ‘'yar uwarsa Gimbiya Husnaila. Suna sallama zai yi tafiya. Duk su biyun suna ƙwalla. Husnaila ta dubi Sarki Ishmar cikin matuƙar damuwa ta ce, "Ya kai ɗan uwana, ka yi sani cewa ba mu taɓa rabuwa ba face idan za ka tafi yaƙi. Kuma ko yaƙi ka tafi ba ka wuce sati 2 zuwa 3 ba ka dawo ba. Amma yau gashi ka ce da ni za mu rabu har tsawon wata 7. Ta yaya kake tsammanin zan iya jure girman rashinka a tare da ni?" Sa'an da Sarki Ishmar ya ji wannan tambaya, sai hawaye ya zubo masa ya ce, "Ya ki ‘yar uwata, ki sani cewa bisa dole ne zan tafi na barki, ba dan ina so ba, wannan tafiya da zan yi, zan yi ta ne don cika babban burin rayuwata, wanda idan ya tabbata sai mun samu daula, ɗaukaka da arziki irin wanda ba mu taɓa samu ba. Na sani cewa za ki kewata matuƙa, amma akwai abin da zai kawar miki da wannan damuwa. Na sani cewa rayuwarki babu abin da kike so sama da yin rangadi a daji. Kina kallon kyawawan tsuntsaye da kyawawan namun daji. Saboda haka na shirya miki wannan rangadi. A duk bayan wata guda za ki fita tare da dakaru 300,000 waɗanda za su baki tsaro, amma duk sa'ad da kuka fita, kada ku sake ku haura kwana 10 ba ku dawo gida ba. Abu na biyu, akwai dajin Kirzifa wanda ba a shigarsa, lallai ku nisance shi. Abu na uku wanda shine na ƙarshe, kada ki kuskura ki bi hanyar da za ta kai ki birnin Lairuk, ko da kun bi hanyar kuwa, ya kasance iyakar ku ita ce ƙoramar Salsas, daga nan sai ku jiyo ku bi wata hanyar daban." Sa'an da Sarki Ishmar ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Husaini ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai ɗan uwana, shin yanzu kana ganin cewa waɗannan dakaru da za su yi mini rakiya yayin da zan fita rangadi za su iya kare ni daga dukkan mugun al'amari?" Sarki Ishmar ya murmushi sannan ya ce, "Ai ko da ba za su iya kare ki ba, babu wani tsautsayi da zai iya hawa kanki, saboda na kare lafiyarki da dukkan ƙarfin sihirina." Da jin haka sai murna ta kama Gimbiya Husnaina, ta rungume Sarki Ishmar ta sumbaci goshinsa. Sannan ta ce, "Ya kai ɗan uwana, hakika yanzu hankalina ya kwanta, kuma na san cewa har watanni 7 su cika, ba zan shiga tunanin damuwa ba tunda zan fita wannan rangadi. Amma abin da nake so da kai shine, da zarar watanni 7 sun cika, ka gama shirin ka, to kafin ka tafi yaƙin ka dawo gida ka ɗauke ni mu tafi tare." Sarki Ishmar ya ce, "Ai wannan mai sauƙi ne, na yi miki alƙawari cewa lallai haka za a yi." Nan take Sarki Ishmar ya rungume Husnaila suka yi bankwana, sannan ya juya ya tafi. A daidai nan ne Boka Rufin ya goge ƙasar da ke gabansa, hoton komai ya ɓace. Yana ɗago kai sai ya ga ashe Yarima Murais, wata dai Kulsar da Kuyanga Sabira sun kame kamar gumaka. Ba komai ne haddasa musu hakan ba face tsananin ruɗewa da ɗimaucewa da suka yi sakamakon ganin kyakkyawan Gimbiya Husnaila. Ita kanta Kuyanga Sabira da take mace sai da ta ruɗe matuƙa, domin tun da ta zo duniya bata taɓa ganin mace mai kyanta ba. Yayin da Boka Rufiyan ya ga su Yarima sun ɗimauce, sai ya takarkare ya bushe da mahaukaciyar dariya. Al'amarin da ya janyo hankalin suka dawo cikin hayyacinsu kenan. Yarima Murais ya dubi Boka Rufiyan ya ce, "Yanzu dama akwai mace mai irin wannan kyau a duniya? Ni kam yanzu na gama ta aure." Ko da jin haka sai Boka Rufiyan ya sake bushewa da dariya a karo na biyu. Sannan ya murtuke fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ita kuwa Kuyanga Sabira sai ta ji kishi ya turnuƙe ta kamar ta fashe da kuka. Boka Rufiyan ya dubi Yarima Murais cikin tsananin damuwa ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa mallakar Gimbiya Husnaila ba ƙaramin aiki ba ne. Zan iya cewa daidai yake da tafiya neman jaki mai ƙaho, ko kuma a ce siyan ajali tun gabanin ajali ya zo. Za ka iya mallakar ta, amma za ka iya rasa rayuwarka a ƙoƙarin mallakar ta, saboda tsananin ƙarfin sihirin da ke jikinta, wanda ni kaina ban san makarinsa ba. Da farko dai ina so ka sani cewa Gimbiya Husnaila bata taɓa yin soyayya ba, domin babu wani ɗa namiji da zai burge ta komai kyansa ko jarumtakarsa. Abu na biyu, an cire mata sha'awa ta irin wacce ke tsakanin mace da namiji, bare ta yi sha'awar yin aure. Duk waɗannan abubuwa sun faru sakamakon sihirin da ɗan uwanta ya sanya mata a jikinta. In har kana son ka karya wannan sihiri da ke jikinta, dole ne sai ka je ka yaƙi dakarun da ke tsaron lafiyarta a yanzu su 300,000, ko ka tarwatsa su ko kuma ka kashe su gaba ɗayansu. Sannan ka ɗauke ta ka shigar da ita cikin dajin Kirisba. Ku yi rayuwa ta tsawon kwana 3 a cikin dajin. Kuna ci kuna sha daga dabbobin dajin da 'ya'yan itatuwansa. To fa a sannan ne sihirin tsafin da ke jikinta zai karye. Sai kuma ka san hanyar da za ka bi ka samu soyayyar ta har ta amince ta biyo ka zuwa birnin Lairus domin a yi bikin auren.
Babban abu mai haɗari a cikin wannan al'amari guda biyu ne. Abu na farko shine yaƙi da waɗannan dakaru guda 300,000 masu tsaron lafiyar Gimbiya Hussainela ba ƙaramin bala'i ba ne, domin dakaru ne na musamman waɗanda aka siye su daga can birnin Romania. A duniya kaf babu waɗansu mutane masu girma da ƙarfi kamar su, sannan an tsoma su a cikin tsafin da babu wani kaifi ko tsini da zai iya tasiri a jikinsu. Kuma ba sa gajiya da yaƙi, ko da za a kwana 3 ana yaƙin da su. Duk wuya duk gumu ba sa gudu a filin daga. Abu na biyu shine tun da dajin Kirzifa ya wanzu ba a taɓa samun malukin da ya taɓa kwana a cikinsa ba. Shi kansa mahaifinka da ya shiga cikin dajin, sa'a 3 kawai ya cikinsa ya fito saboda bala'i da masifar dabbobin da ke cikin dajin. Shi kansa ya lura cewa idan ya ce zai kwana cikin dajin yana farauta, zai iya shiga mugun hali ko kuma gaba ɗaya ma ya rasa rayuwarsa. Shi yasa ya haƙura ya yi sa'o'i kaɗan a ciki ya fito. Idan har ka iya yin wannan kwana 3 a cikin dajin Kirzifa tare da Gimbiya Usainela, kuma ka samu soyayyar da kuka yi aure, tabbas sai kun haifi ɗa wanda ba a taɓa yin jarumi kamar sa ba a duniya wajen tsananin ƙarfi da jarumta. Amma kuma rayuwarsa a doron ƙasa za ta zama annoba ga dukkan manyan sarakunan duniya, matsafa da manyan attajirai, domin za su rinƙa rasa iyayensu a kan kari. Saboda haka za su bazama wajen farautarsa. Dalilin da zai sa su rinƙa farautar rayuwarsa shine akwai wani narkeken ƙahon tsafi a cikin dajin Kirsifa wanda ake yi wa laƙabi da suna Busa a Mutu. Kullum sai wannan ɗa da za ku haifa ya ɗaga ƙahon, ya duba kudu, ya busa shi sau 3. Da zarar ya busa shi kuwa, ‘ya'yan manyan mutane uku za su mutu a ƙasashe uku. Shi dai wannan ƙaho idan ya busa shi, sai an ji sautinsa a ko'ina a cikin duniya. Ba wani abu bane zai sa a rinƙa busa wannan ƙaho, sai domin yana son ya fita daga cikin dajin Kirsifa ya koma can birnin Laris domin ya ɗauki fansar kisan gillar da aka yi wa jama'armu, kuma ya karɓi karagar mulki daga hannun ɗan uwanka azzalumi Yarima Mures. Ba zai samu damar fita daga cikin dajin ba, inda a nan ne ya girma, har sai ya busa ƙahon sau adadin yawan dabbobin da ke cikin dajin Kirsifa. Har yau har gobe babu wani matsafi da iya gano yawan dabbobin, amma dai bincike ya nuna cewa yawan su kaf bai kai 1000 ba. Sa'an da Boka Rufiyan ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Yarima Mures ya ɗugunzuma, har ƙwalla ta zo masa. Ya dubi Boka Rufiyan cikin tsananin takaici ya ce, "Yanzu kenan kana nufin cewa ni ma mutuwa zan yi nan ba da daɗewa ba, kuma idan ban auri Gimbiya Husainela ba, shikenan babu mai kawar da su azzalumai Mures?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Rufiyan ya shiru ya kasa cewa komai. Kawai sai ya miƙe tsaye ya koma can gefe ɗaya ya zauna, yana mai sunkuyi da kansa ƙasa. Cikin fushi Yarima Mures ya miƙe zumbur, ya je gabansa ya tsaya ya dube shi a fusace ya ce, "Saboda me kake bani amsar tambaya ta?" Boka Rufiyan ya ɗago kai ya dubi Yarima ba tare da shakka ko tsoro ba ya ce, "Ai ba kowace tambaya ce ke da amsa ba. Ina so ka sani cewa zaman mu a nan ba shi da wani amfani, domin zaman jaki da kaya ne. Idan kana ganin za ka bi waɗannan matakai na samun matar da za ka aura, ka tashi mu bi sawun Gimbiya Husainela. Duk da cewa tsakaninmu da su akwai tazara aƙalla tafiyar kwana 40, zan iya ɗaure mana ƙasa mu riske su a cikin kwana 6 da yini ɗaya, domin ka yaƙe su ka raba su da Husainela. Idan ka yi nasara, sai mu raka ka zuwa bakin dajin Kirsifa. Mu tsaya daga wajensa, kai da Husainela ku shiga cikinsa. Ba za ku fito ba sai bayan kwana 3, sannan mu ranka mu tafi zuwa can birnin Lairop domin a yi shagalin bikinku." Lokacin da Boka Rufiyan ya zo nan a jawabinsa, sai jikin Yarima Uresi ya sanyi, ya koma can gefe ya zauna, kuma ya tagumi inda ya faɗa cikin kogin tunani. Ba wani abu yake tunawa face gagarumin aikin da ke gabansa, wanda ya fi ƙarfin tunaninsa. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, ta yaya zai iya tarwatsa waɗannan dakaru guda 300,000 shi kaɗai, alhalin kaifi da tsini baya tasiri a jikinsu, kuma idan za a kwana ana yaƙi da su ba za su gaji ba? Abu na biyu, ta yaya zai iya shiga dajin Kirsifa har ya yi kwana 3 a cikinsa, alhalin mahaifinsa ma ya iya sa'o'i a cikinsa? Ko da Muresi ya zo nan a tunaninsa, sai ransa ya ɓaci, ya ga cewa Boka Rufiyan ya raina masa hankali, domin bai ga dalilin da zai sa ya umarce shi ba yin abin da shi kansa ya san cewa ba zai yiwu ba. A fusace ya sake miƙewa tsaye, ya nufi kan Boka Rufiyan gadan-gadan. Kawai sai Boka Rufiyan ya miƙe ya tare shi ya ce, "Idan ka so ka zare takobinka yanzu ka kashe ni, amma ka sani cewa zaɓi ɗaya ne gare ka cikin biyu. Walau ka koma gida ka zauna ka jira ranar da maƙiya za su zo su ci mu da yaƙi, kana ji kana gani, ko kuma ka nemi matar aurenka wacce za ta haifa maka ɗan da zai kwata mana ‘'yanci nan gaba. Ko ka ƙi ko ka so, baka isa ka sauya ƙaddara ba. Babu makawa sai an ci mu da yaƙi, kuma ba lallai ba ne ni ko waɗannan abokan tafiya namu ɗayan mu ya nisan kwanan da zai ga ranar da za a karɓa mana ‘'yancin mu." Ko da jin wannan furuci, sai jikin Yarima Uresi ya sanyi a karo na biyu. Ya koma inda yake ya zauna ya shiru bai ce komai ba. Ya shiga sabon tunani, nan take ya ji duniya gaba ɗaya ta yi masa zafi. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku ci gaba da like da kuma comment da kuma sharing.